Insha Allahu rabbin Allah ba mu iko. Muna miƙa gaisuwan mu ga dukkanin al'ummar duniya da suke sauraron mu, suke turo saƙonni ta WhatsApp. A riƙa mana afuwa, ana mana uzuri. Wallahi wani saƙon sai yayi kwana 2, kwana 3 ba mu buɗe ba. A yi haƙuri, yanayin aikin ne, amma duk da haka muna taushe kanmu, muna yin ƙoƙarin amsa muku daidai gwargwadon abin da kuke turowa. Sai dai kawai abin da nake ƙara jan hankali a kai shine mutanen da suke turo mana saƙo ta WhatsApp su ce mu yi musu bayanin magani kaza kaza, wannan ba za mu iya ba. Ana yin bincike ne, a yi karatu, a samo magani, a faɗa ma duniya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani, muna magana kullum za su tuntube mu da ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 5:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tura mana saƙo ta SMS ko kuma ta WhatsApp. Mu za mu ƙara mayar musu mu ce su kira mu, ko kuma a kira a lokacin da muka ba da. Allah shi datar da mu. A jiya ko shekaran jiya na yi magana akan mata waɗanda suke da matsala ta haihuwa, wanda ba sa haihuwa sanadiyar ciwo ko wasu lalura. Har muka yi isharar cewa idan mace haka halittarta take, to babu wani magani da za a bata a duniyan nan a ce za ta haihu. Yau cikin yarda Allah kuma da ikonsa shine magana ta jinin al'ada, period. So da yawa mata sukan samu matsala ta wannan jinin al'ada. Sannan duk matar da ba ta jinin al'ada, to dama da wahala za ta haihu. A san da wannan ƙarin bayani ne akan wancan bidiyo na baya. Amma idan har kina yin jinin al'ada amma baki samu ciki ba kuma ba haihuwa, to sai ki tuntuɓe mu. Wannan kuma duk matar da take jinin al'ada bai zuwa kwata-kwata, to ita ma za ta tuntuɓe mu domin ganyen da muka samo in Allah da zai yi tasiri a jikinta. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, ga matar da kuma jinin idan ya zo bai ɗaukewa, ko kuma a wata ɗaya sai ta ga jini so uku, so huɗu, ko kuma a'a, idan al'ada ta zo ta murɗa mata, ta murɗa mata, sai ɗan jini ya ɗigo ɗis, shi kenan kuma ba za ta ƙara gani ba. To masu waɗannan matsalolin, bi iznillahi rabbi, duk sai su yi mana magana akan lambar mu da muke magana. Su ma insha Allahu rabbi ganyen da muka kawo, wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu daidai gwargwado, zai yi musu amfani da yarda Allah. A wancan bidiyon na yi wani magana na ce ko da mun taɓa baki magani akan abin da ya shafi matsalar haihuwa ko matsalar mahaifa, an ci nasara, to falillahi alhamdu. Idan kuma ba a ci nasara ba, to ki kirawo mu, za ki samu sauƙi, rahusa sosai za a rage miki, domin shi magani haka yake, jarabawa ne. Idan ka jaraba Allah ya sa bai karɓe ka ba ko bai karɓi jininka ba, to ba shi zai hana cewa kuma ba za ka ci gaba da neman magani ba. Kai mai magani sabab ne na sanin cewa ka san abin daidai gwargwadon ilimin da Allah ya baka na magani, ka sani, to sai ka sanar da al'umma. Waraka da samun nasara wannan kuma yana hannun Allah subhanahu wata'ala. Sai dai kawai kai da zaka ba da ka ji tsoron Allah, ka san abin da ka bayar, ka ba da ne a daidai iliminka, ba kawai ka je ka yi yayi mayayi manka ba ne ka ba mutane wanda baka da ilimi. To idan aka baka kuɗi akan wannan, kai ma ka san abin da aka baka. So duk wanda take matsala ta jinin al'ada ta yi mana bayani, ko kuma jinin ya zo ya zo ya ki ɗaukewa ta yi mana bayani. Duk matar da ta san mun yi transaction, ta yi siyayyen magani a kanmu a wannan matsalar, muna ƙara mata albishir ta kira mu, ga wani sabon tsari da ko kuma wani sabon maganin ya zo wanda za mu iya bayarwa kuma a jaraba mu ga abin da Allah zai yi. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, Allah ya warkar da mu, ya ba mu lafiya mata, insha Allahu rabbin Allah ya ba mu iko. Muna miƙa gaisuwar mu ga dukkanin al'ummar duniya da suke sauraron mu, suke turo saƙonni ta WhatsApp. A riƙa mana afuwa, ana mana uzuri.
Wallahi wani saƙon sai yayi kwana 2, kwana 3 ba mu buɗe ba. A yi haƙuri, yanayin aikin ne, amma duk da haka muna taushe kanmu, muna yin ƙoƙarin amsa muku daidai gwargwadon abin da kuke turowa. Sai dai kawai abin da nake ƙara jan hankali a kai shine mutanen da suke turo mana saƙo ta WhatsApp su ce mu yi musu bayanin magani kaza kaza, wannan ba za mu iya ba. Ana yin bincike ne a karatu a samo magani a faɗa ma duniya. Ba haka nan wani kuma kiran waya zai yi ya ce da Allah malam ga min magani ka me zan haɗa in haɗa kaza, ba haka ake yi ba. Muna magana ne akan bidiyo. Ƙarin bayanin da muke so a mutum bai gane ba shine ya haɗa maganin ko bai sanya zai a misali bai kwantitin da zai sha maganin ba mu faɗa ba ko wani abu haka, shine ƙarin bayani. Amma mutane da yawa suna kira ne wai ƙarin bayani suke so a gaya musu maganin da za su haɗa kaza kaza, ba shi ba ne ƙarin bayani. A yi mana wannan uzurin, muna muku fatan alkhairi.